Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban Islamiyya. A darasinmu na farko mun kawo hadisai guda biyar, wadda insha Allahu za mu kawo hadisi na shida zuwa na 10 a yau. Alhadisu sadisu, hadisi na shida, fi fadlil istighfari, a cikin falalan neman gafarar Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallahi inni la astaghfirullaha, wallahi ni ina neman gafarar Allah, wa atubu ilaihi, kuma ina tuba zuwa gare shi, aksara min 70 marratan, fiye da sau 70 a kullum. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu sabi'u, hadisi na bakwai, fi fadli saumi Ramadana, a cikin falalan azumin watan Ramadana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man sama Ramadana, duk wanda yayi azumin watan Ramadana, imanan wahtisaban, yana mai imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta masa zunubansa wanda suka gabata. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu thaminu, hadisi na takwas, fin nasihati, a cikin nasiha. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisu tasi'u, hadisi na tara, fi suhbati ahlil khair, a cikin abota da mutanen ƙwarai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Alhadisul ashiru, hadisi na 10, fi iyadatil maridi, a cikin ziyartar mara lafiya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haqqul muslimi alal muslimi kamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne: raddus salami, mai da sallama, wa iyadatul maridi, da ziyartar mara lafiya, wattiba'ul jana'izi, da raka gawa, wa ijabatud da'awa, da amsa kira, wa tashmitul a'isi, da gaida mutumin da yayi atishawa. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Da haka muka kawo ƙarshen wannan darasi. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan makaranta mai albarka. Sai haɗuwa ta gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.